Malam, mu al'ummar Jamhuriyar Nijar muna fa'idantuwa sosai, amma muna roƙon malam, yanda kafin ka fara karatu kake wa ƙasarka Najeriya addu'a, mu ma muna roƙon dakta ya haɗa da mu al'ummar Jamhuriyar Nijar. Muna godiya kuma muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara tsawon kwana da imani.
Allahumma amin.
To, ni na ɗauka aikin division of labor ne. Ni na san akwai masu tafsiri sama da 100 a Nijar, kamar yadda a Najeriya ake yi. Yana ga haƙƙi ne a kansu su ma su yi wa ƙasarsu addu'a ta Nijar, ko? Ba zai a ce in yanzu na ce zan yi wa Najeriya, sai ka ce Nijar, gobe wani sai ce Ghana, citta wani ya zo ya ce Senegal, wata rana wani ya zo ya ce Kuwait, wata rana wani ya ce Saudiya, wani ma ya taso daga China sai ya yi wa China addu'a. To kaga abin ai ba zai yi ba. Amma yau tun da ka kawo kokon bara, muna roƙon Allah ta'ala yi wa ƙasar Nijar albarka. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Dukkan alherin da Allah yake ba wata al'umma, Allah ya ba wa mutanen Nijar. Dukkan wani sharri ko fitina da Allah yake tunkuɗe wata al'umma, ya tunkuɗe wa mutanen Nijar. Muna roƙon Allah da sunayensa masu girman nan na Alhayyu Alqayyum. Mun yi wa Nijar addu'a? To Allah ta'ala ya amsa wa Jamhuriyar Nijar. Ina ga koda yau ban ƙara ba dai.